Gwamnatin jihar Kaduna ta sake jaddada aniyarta na kare kadarorin jama'a tare da yin gargaɗi ga duk masu lalatawa ko ɓarnata kadarorin gwamnati a faɗin jihar baki ɗaya. Wannan gargaɗi ya fito ne ta bakin kwamishinan ma'aikatan tsaro na cikin gida da harkokin cikin gida na jihar Kaduna, Dr. Sule Shu'aibu, yayin wata ziyara ta duba gadar da ta haɗa titin layin Raba zuwa unguwar Rigasa domin tantance irin ɓarnar da masu lalata kadarorin gwamnati ke yi, musamman a wannan wuri na wasu daga cikin muhimman ababen more rayuwa. A yayin ziyarar tasa, kwamishinan ya bayyana damuwarsa kan yadda wasu ke lalata kadarorin gwamnati da aka gina domin amfanin al'umma. Yana mai cewa irin waɗannan ayyuka suna kawo cikas ga ci gaban ƙasa da kuma jefa rayuka cikin haɗari.
Duka ministries ɗin da suke da haƙƙi akan wannan wurin, muka kikira kowannensu tare da ainihin duka security agencies ɗin gabaki ɗaya na jihar da na federal. Muka haɗu gabaki ɗaya muka ce bara mu zo mu gama idanun namu. Kuma mun zo nan kuma mun gani, mun yi assessing. Magana na gaskiya, ba wanda yake da a hankalinsa da zai ga wannan abin da ke faruwa a nan wurin da zai ji daɗi. Amma a gurguje, abin da nake son sanar ma mutanen Kaduna shine babu yanda za a ce wai ainihin His Excellency gwamnan namu baya aiki akan irin waɗannan abubuwan nan. Magana na gaskiya, yana nan yana aiki kuma ba zai tsaya ba. Kuma abin da nake son tabbatar muku a nan shine wannan project nan ba wai an riga an yi ma gwamnati handing over ba dai tukuna. Contractor din ne yake aiki, bai gama ba, balle a ce an riga an ba ma gwamnati ta zo ta ɗauki haƙƙin wannan abubuwan da ake magana.
Dr. Sule Shu'aibu ya kuma jaddada cewa gwamnatin ta jihar Kaduna ƙarƙashin gwamna Uba Sani ba za ta lamunci duk wani nau'in lalata kadarorin gwamnati ba. Ya ce an umarci hukumomin da abin ya shafa da su tabbatar da cewa sun gano tare da gurfanar da duk waɗanda aka samu da hannu a irin waɗannan laifuka domin su fuskanci hukunci bisa tanajin doka.
Sabili da haka din na yana son tabbatar muku bugu da ƙari na cewa da yardan Allah, tunda wannan abu ya zo saninmu, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar cewa ta tsaya haka nan. Kuma duk wanda ke da hannu a cikin wannan, ina son tabbatar muku cewa sai mun bi mun tabbatar mun samo su, mun kamo su, kuma an gabatar da su kotu.
Ya kuma ƙara da cewa gwamnati na ci gaba da saka idanu kan muhimman gine-gine tare da sauran kadarorin jama'a domin tabbatar da cewa an kare su yadda ya kamata. Yana mai bayyana cewa duk wanda aka kama yana da hannu wajen lalata su, ba za a yi masa sassauci ba. Kwamishinan ya kuma yi kira ga mazauna jihar Kaduna da su kasance masu sanya ido tare da kai rahoton duk wani motsi da zai iya haddasa lalata kadarorin gwamnati ga jami'an tsaro mafi kusa. Ƙarshen rahoton kenan, Yusuf Jibril daga Kaduna a Najeriya.